Sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Rashin Mahaifana wanda Mami Yusuf Dabo ta wallafa. Alhaji Harun ne ya ci gaba da baiwa Nasib haƙuri yana faɗin, "Babana, ka yi haƙuri. Yanzu zan je wajen Alhaji Baffa, za mu yi magana, za mu sasanta, kaji, za ka auri Rubina insha Allah." "Abba, ina son Rubina sosai fiye da yadda na so Zarati. Abba, ba zan so a kawo ta cikin gidan nan, mami ba ta son ta ba. Na san ba za ta taɓa jin daɗin zaman ba. Tafiya kawai zan yi Kamaru. Zan koma wajen Nene. Ba zan sake taka ƙafata a Najeriya ba insha Allah. Ko jirgin da zai zo ƙasar nan ma ba zan sake tuƙawa ba. Abba, ka gafarce ni, ni zan aje aiki na, zan zauna na yi ta ibada har Allah ya ɗauki rayuwata. Na bi bayan matata. In ya so mami sai ta ji daɗin zaman duniyar babu ni." Ya faɗa yana kuka sosai, yana haɗa kayansa cikin tsadaddiyar trolley. Jiki a sanye Alhaji Harun ya juya ya fito daga ɗakin Nasim ɗin, ko kallon inda Zaliha take bai yi ba, ya yi gaba abin sai ya fice daga gidan. A can gidan su Uwar kuwa, Hajiya Umma ce ta kalli Baffa cikin damuwa ta ce, "Ina ta magana yau kwana 4 kenan ban ga Amir a gidan nan ba, ko wayarsa na kira ba ta shiga, kai kuma ka ki mai da hankali akan maganar." Baffa ya gyara zama yana kallon Hajiya Umma, ya kankance idanu ya ce, "Sai yanzu ne kika san da ni? Sau nawa Amir ɗin baya kwana a gidan nan, idan na yi magana ki ce yana makaranta, bayan idan na kira makarantar ana shaida min baya can. Ni babu ruwa na sam a maganar Amir, tunda tuni kika ɓata shi, ina sane na ki sai masa mota a gidan nan, amma ke kika saka ƴaƴanki suka siya masa, kike bashi kuɗi yana abin da yake so, da na fara magana ma sai kuka haɗe min kai. Ai idanu na zuba miki Bintu, babu ruwana da yau kwanansa 4 baya nan, yana makaranta ai, ki je ki duba, ko ba haka kike ce min ba?" Idanun Hajiya Bintu suka kawo ƙwalla, ta buɗe baki za ta yi magana, Hajiya Halima Ummu ta shigo ɗakin, ta miƙe ta fice a fusace. Tana jin tamkar ta fasa ihun kuka. Tana shiga ɗaki ta kira Mahmud ta sanar masa ba a ga Amir ba yau kwanaki 4 kenan. Hankalinsa ya tashi ya fara kiraye-kirayen waya. Ya sanar da Aliyu ɗan Ummi da yake shi ɗin ɗan sanda ne. A ɓangaren Uwar kuwa, da sassarfa yake takowa zuwa inda jerin gwanon motocinsa suke. Yana sanye cikin ƙananan kaya tsadaddu, black jeans ne da red t-shirt, kayan da suka yi matuƙar karɓar kyakkyawan jikinsa. Idanunsa na saye cikin baƙin glass, inda ya ɓoye idanunsa. Da sauri yaransa da ke tsaitsaye a compound na gidan suna jiran fitowarsa suka miƙe tare da ƙamewa. Kana suka sara masa bayan ya ƙaraso inda suke. Yana murmushi ya dafa kafaɗar Kaftin Sani ya ce, "A taka mota sosai Kaftin, Kano nake so mu isa da wurwuri." Kai Sani ya ɗaga alamar to, kana ya buɗe murfin motar ya shiga. Kafin sauran yaran su shiga cikin motocin da suke take masa baya. Ya zauna cikin motar tasa tsadaddiya yana gyara zaman Bluetooth ɗin da ke sanye a cikin kunnensa. Yana murmushi ya danna wa Rubina kira. Ya gyara zamansa ya ɗan kishingiɗa har sannan da murmushi a kan fuskarsa. Rubina da ke zaune a gefen gado, damuwa duka ta gama mamaye ilahirin zuciyarta na rashin Nasim. ‘Yar wayar ma da suke yi kwana 2 suna lallashin juna da daɗaɗɗen kalamai, lambar ta daina tafiya, ta share hawayen idanuwanta har ɗan firgita ta yi sanda ta ji ringin na wayarta, da sauri ta kai hannunta da ke rawa ta ɗauki wayar, duk a zatanta ko Nasim ne, amma ga mamakinta sai ta ga "My lovely bro." Cille ta yi da wayar akan gado, ta kifa ita ma gefen gadon ta fashe da kuka. Tana cikin kukan ne Hisham ya shigo, ya sanar mata Baffa na kiranta. Share hawayen idanuwanta ta yi. Ta miƙe ta fita wajen kiran Baffa. "Asma'u, ki yi haƙuri kin ji, ki karɓi ƙaddara a yanda ta zo miki. Ɗazu mahaifin Nazim ya zo min yi magana, ya bani haƙuri akan abin da ya faru. Ya ce san ba da saninsa aka zo aka karɓi kayan nan ba. Ya so na bashi dama a karo na biyu, amma ban amince ba, saboda bana so na kai ki wajen da ba za ki ji daɗin rayuwa ba. Ina so ko bayan raina ki ci gaba da farin ciki Rubina, saboda hakan ne ma na yanke hukuncin ba zan aurar da ke ga kowa ba, sai a cikin ‘ya'yana. Mutum biyu daga ciki sun nuna suna son ki, to na baki nan da kwanaki 4 tsakanin Aliyu da Uwair ki fitar da wanda kika fi so a cikin su." Kukana ne ya tsananta sosai. Ina jin nauyin wannan maganar ta Baffa. Cikin kuka na fara cewa, "Baffa, ba sai na yi tunani ba. Tabbas tsakanin Aliyu da Yaya Uwair zuciyata ta fi son Uwair. Amma ba zan iya aurensa ba saboda hajiyarsa. Don haka Baffa, na zaɓi Aliyu. Na san shi mahaifiyarsa ba za ta taɓa bari na wulaƙanta ba, ko da shi ya yi shirin wulaƙanta ni." Ummi da ke zaune kusa da Baffa ta yi murmushi tana kallon Rubinar ta ce, "Asma'u, kin tabbatar har zuciyarki kika zaɓi Aliyu? Ba na son abin da daga baya za a zo ana da na sani." "Insha Allahu Baffa, a auren Aliyu babu da na sani, ina ƙarƙashin kulawar uwa ta gari."
Kai Baffa ya girgiza kafin ya ce, "Shikenan Rubina, tashi ki je, Allah ya miki albarka, ya kuma bayyana iyayenki na haihuwa. Ina fatan ya kasance ina raye Rubina za ta ga iyayenta. Zan so na gansu Baffa, ko don sanin asalina, wanda koyaushe mutane da yawa ke mun gorin rashin su, amma ba wai don na yi rashin mahaifa ba. Har abada Rubina ba ta da iyayen da suka fi mata Ummi da Baffa." Na miƙe na koma ɗakina, ina kuka mai yasa ma a wannan karan na ƙi zaɓar Uwar. Shin yaya Uwar zai je idan aka gaya masa na zaɓi Aliyu ba shi ba? Sai na ji tamkar ban masa adalci ba. Haka ɓangare ɗaya na zuciyata ya kuma jaddada min ban kyauta ba. Na miƙe da niyyar komawa ga Baffa na gaya masa na sake tunani, to amma in ce masa me? Na koma na zauna tare da jan tagumi, na yi da na sanin saurin yanke hukunci ba tare da tunani ba kamar yadda Baffa ya ce min. Tabbas ba dan ba dan ba, ba kuma dan kunyar Ummi ba, da na koma na gaya wa Baffa na fasa auren Aliyu, Uwar nake so. Na ɗauki wayata da na ga kiran Uwar kusan guda biyar, na aika masa da nawa kiran. Uwar da barci ya fara ɗaukar sa ya ji ringin na waya. Ya yi murmushi don daga jin sautin ya san Rubina ke kiransa, ya yi kamar kar ya ɗaga, amma ba zai iya ƙin ɗaga kiran Rubina ba, ko da a filin daga ne, bare a yanzu da shi ne ya fara kiran nata. Ya ɗan kishingiɗa da kujerar motar yana wani limshe idanu ya ce, "Hello, alawar zuciyata, sai yanzu kika ga kirana?" Na yi murmushi tare da kwantar da kaina a jikin filo ina murmushi. Rubina ce fa wannan, ba Raihana ba. Au, wai da gaske? To ina idanuna suka tafi da na kasa gane sunan matata na gano na ƙanwata? Kawai sai na ji babu daɗi da ya kira ni da ƙanwarsa. Na ɗan ɓata rai tare da turo baki na ce, "Wace ce ƙanwar taka to?" Au, sorry, har da fushi, wai kin ji haushi ne? Ni ba fushi na yi ba, ai gaskiya ka faɗa. Rubina, boyayyen masoyi fa ya san ki kamar yunwar cikinsa, ko da wanne yanayi kika yi magana zan iya ganewa. Na yi murmushi kawai tare da canja akalar maganar. Ya kake, ya aiki? Ni yanzu ya magana ta ta tafiya Umara? Na riga da na gama miki komai Ruby, kin ga takardunki a hannuna, ina hanyar zuwa Kano, kuma nan zan fara sauka. Ta baya zan shigo Kano. Yau ina kewar abincin ƙanwata Rubina, na kwana 10 ban ci ba. Ni ma na yi kewar cin abinci tare da Uwar, bari na shirya ma abinci yau mu tuna baya. Yayi murmushi kawai tare da katse kiran. Na ɗan yi jim na ɗan lokaci, tausayin Uwar ya kama ni. Tabbas ya kai duk inda ake buƙata a matsayin samun masoyin ƙwarai, amma hajiyarsa ta yi mana shingen da ba za mu iya kasancewa ƙarƙashin inuwar aure ba. Ran da Uwar ya zo ya bani komai na tafiya ta Umara, ta Abuja zan tashi. Hakan ya sa Ummi da Hisham suka yi min rakiya har filin jirgi na Abuja. Sai da suka ga tashi na kana suka koma gidan Uwar inda muka sauka, washe gari suka koma gida Kano. Ko da na ganni cikin Ka'aba, ko da ba wannan ne zuwa na na farko ba. Dan na je Umra sau biyu, na yi hajji sau ɗaya, amma wannan na musamman ne, takanas na zo don na yi ibada, na yi addu'a wa rayuwata, na nemi Allah ya bayyana min iyayena, na kuma yi addu'ar Allah ya bani miji na gari, ya cire min san Nasim da ya min katutu a zuciyata. Na yi addu'a sosai, na yi ibada, san ban tsaya sanya ba, har na cinye satuttuka na biyu. Na biyo jirgi, ta Abuja dai muka sauka, daga nan na bi jirgi zuwa Kano. Ban yi mamakin ganin Aliyu ya zo ɗauka ta ba, don na riga da na sani shine mijin da yau ya rage sati 2 a ɗaura mana aure da shi. Ummi ta miƙa wa Baffa kofi mai ɗauke da kunun alkama bayan ta sa masa zuma da madara ya sha. A hankali yake binta da kallo. Ta yi murmushi ta zauna kusa da shi ta ce, "Baffa, don Allah ka yi min izinin tafiya Maiduguri gobe ni da Rubina. Ina so mu je a shirya ta sosai. Ni dai har ga Allah ina tsoron wannan haɗin da za ka yi, musamman da ya kasance mahaifiyar yaron nan bata sani ba. Ni dai har ga Allah ina son haɗin nan sosai, amma ina tsoron abin da zai je ya dawo." Baffa ya yi murmushi ya ci gaba da shan kununsa ba tare da ya ce komai ba. Ummi ma bata sake cewa komai ba, ta ci gaba da danna wayarta tana lissafa lokacin da Rubina za ta sauka a Kano. Baffa ya ce, "Na ji ki Fatima, kuma na miki izinin tafiya tare da yarki. Allah ya dawo da ku lafiya, amma kar ku wuce sati guda. Duka duka kin ga bikin nan sati 2 kenan suka rage. Ni ma ina so na yi magana da Hajiya Umma, sai dai ina tunanin ta inda zan fara. Duk da na ga kwanakin nan ba ta da nutsuwa sakamakon batan Amir kusan sati 3 kenan." Subhanallah, Baffa, amma shine baka faɗa min ba, ai da na jajanta mata ko. Kai wannan mataki to ka ɗauka, me zan yi akai Fatima? Sanin kanki ne yaron nan na bin mata. Kwanaki fa na karɓo shi a hannun Hizba, an kama shi a Sabon Gari. Lokacin da nake masa faɗa ma, ai kare shi ta yi, ta ce wai wajen abokinsa ya je. To yanzu ma wa ya sani ko yana tare da wani abokin nasa? A'a Baffa, ya kamata fa a yi bincike gaskiya. Bari zan yi magana da Aliyu, ya ce zai ɗauko Rubina a filin jirgi, sannan zan kira Uwar ma mu yi magana a waya. Ai yana gari, jiya ya shigo da daddare, mun yi waya da shi, ya ce ba zai zo ba sai yau da safe, saboda jiyan dare ya yi sosai. Ummi ta yi shiru bata ce komai ba, tana tunanin wanne hali Amir yake ciki.
Ya yi ƙasa da kansa yayin da mahaifiyarsa ke masa faɗa kamar ta ari baki. "Uwar, yanzu haka za mu yi da kai? So kake damuwa ta kashe ni? Ka kasa mai da hankali akan neman ɗan uwanka ko? Magana ake ta sati 3 fa, babu Amir a gidan nan. Yana raye, baya raye, ban sani ba." "To Hajiya, me kike so na yi yanzu? Na bincika office office na 'yan sanda da duk wani inda ya dace ban gan shi ba. Wayarsa ma ba ta shiga." Hajiya Umma ta fashe da kuka. Kukan da Uwayar yake jin sa har zuciyarsa, ya ce, "Ki yi shiru ki daina kuka Hajiya. Insha Allahu yau zuwa na bar garin nan zan nemo miki shi. Yanzu ma bari na miƙe na fita. Zan bincika ko ina har mutuware duk zan duba miki." Bai jira ta ce komai ba. Ta dai tsagaita da kukan da take yi, ya miƙe ya fita. Yana fita daga gidan cikin motarsa da Sani ke tuƙawa, ya kalli bayan motar inda John ke zaune ya ce, "John, kira min Salim a waya. Ka sanar musu mu haɗu da su a barak wajen su Suleiman." "Okay sir," ya faɗa da sauri cikin ladabi. Lokacin da suka isa wajen su, Amir gaba ɗaya ya galabaita, da ƙyar Amir ya iya buɗe idanunsa ya kalli wanda ya shigo wajen nasu. Duk yanda ya so ya miƙe ya isa ga ɗan uwansa Uwayar kasawa ya yi. Sai shi Uwayar ɗin ne ya ƙarasa kusa da Amir ɗin yana kallonsa da murmushi ya ce, "Zuwa yanzu kunnenka ya yi laushi na sani ko? Amir, ka ji ni da kyau, ko kallon banza na ga ka sake yi wa Rubina sai na ɓatar da kai wallahi, ba zan damu da kai wane ne a wajena ba. Kana dai kallo aka fitar da abokinka daga nan tun bai yi sati guda ba. Ina sane na ce a barka a nan ɗin ka ji jiki tukunna. Idan kunnenka ya yi laushi ƙila za ka shiga hankalinka. Kuma ko da wasa idan ka kuskura ka faɗa wa Hajiya da sa hannuna akan wannan al'amarin, billahi azim sai na kai ka Legas, inda hannunka ma ba za ka iya gani ba saboda tsabar duhu." "Wayyo Allah, don Allah yaya ayi sauri a kai na asibiti kafin na mutu. Wallahi ko a mafarki ba zan sanar da kowa kana da sa hannu a kai ba. Kuma ni Rubina ma ko hanya ba zan kuma haɗawa da ita ba, balle na yi mata kallon banza." Uwar ya yi muskilan murmushi ya kalli John da idanu ba tare da ya ce komai ba. Suka ɗauke shi aka kai shi asibiti. Uwar ya fita daga gurin shi da Sani suka koma gidansa. Raihana na tsaye cikin kicin tana haɗa miya, ta sha kwalliya cikin doguwar rigar shadda wacce ta sha aiki, sai ƙamshin turare ke tashi a jikinta. Uwar ya shigo kicin ɗin yana buɗe ƙofofin hancinsa saboda ƙamshin miyar da ya jiyo tun daga shigowarsa babban falon gidan. Ya tsaya kusa da ita tare da sa hannu ya buɗe miyar da take soyuwa. Ya lumshe idanunsa kafin ya buɗe su akan Raihana yana murmushi. Ya ce, "Gaba ɗaya ƙamshin miyar nan ya tada min tsohuwar yunwata ta kwanaki 5." Raihana ta yi dariya tana kallon cikin idanuwan Uwar ta ce, "Mai soja, kai ko sai ka sa cikin mutum ya yi ciwo wallahi." "Au, wai ƙarya na yi? Ni fa da gaske na faɗa. Yau fa sama da sati guda a rabon da na zauna na ci wani abu da yawa a cikina. Ina can kamar maraya, kullum ina bin yawon gidajen cin abincin garin. Garin yawo na maran nan nayi budurwar ta ce don Allah na daina bayyana kaina a kowanne gidan abinci, na taimaka na rinka killace mata kaina a gida, za ta na kawo min abinci har gida. Da farko kamar na yarda, amma da na tuno kyakkyawar Raihana ta sai na ji ina san ba zan iya yarda da wannan maganganun nata ba." Raihana ta ɗan ɓata rai tana kallon sa ta ce, "To kai me yasa ba za ka dafa da kanka ka ci a gidanka ba?" Ya ce, "Kai, ai daure girki sai kuma ta Raiha, ni dai ina daɗa roƙonki don Allah ki zo mu koma Abuja da zama, idan ba haka ba dukkan abin da ya faru ki yi kuka da kanki." "Ba ma abin da zai faru balle na yi kuka soja na, kawai kai dai ka ci gaba da haƙuri. Duk sanda ka zo nan ɗin zan maka duk sauran abin da baka samu ba a can ɗin. Yanzu dai mu je dining ka ci abinci ka ji masoyi." Ya ɗan ɓata rai yana binta da hararar wasa. Ya matsa kusa da ita sosai, ya haɗe jikinsa da nata, cikin kunnenta ya raɗa mata magana. Tana jin sa yayi dabarar kashe gas ɗin kafin gaba ɗaya ya ɗauke ta ca kamar wata jaririya yayi ɗakinsa da ita. Sai da suka faranta wa junansu rai sosai, sannan buɗar bakinsa ya ce, "Na gode sosai Rubina." Wani irin wurge Raihana ta yi da shi wanda ya sa shi dawowa hayyacinsa, ya gano katobarar da ya yi yayin da Raihana ta fara kuka sosai. Ya yi saurin tashi ya matsa kusa da Raihana ya kai hannunsa jikinta. Ta ce, "Kaga ni kar ka taɓa ni munafiki, ƙila dama abin da kuke aikatawa kenan da Rubinar ko, shi yasa kwanaki aka ce ta je gidanka Abuja don munafurci har da su Baffa da Ummi aka fake min da baka da lafiya ne. Wallahi uwar ka ci amana ta." Raiha, haba Raihana, ya zaki yi min wannan mummunan zargin, kuma zargin naki ba da kowa ba sai da kanwata Rubina? Haba dan Allah, wallahi ban taba ko riƙe hannun Rubina da wata manufa a zuciyata ba. Ni ka yi min shiru, cuta ce ka riga da ka cuce ni da ka kira ni da sunan karuwarka. Bata yawo ne ba ta ji saukar zazzafan mari a kuncinta, marin da yasa ta dafe kuncin nata ta kuma tsananta kukanta. Ta miƙe ta zura doguwar riga yayin da ta fara zubo da kaya tana faɗin ita gida za ta tafi, ba za ta zauna yana kiranta da sunan wata ba. Tsaki yayi ba tare da ya ce komai ba ya shiga wanka. Ni kuwa a gida rungume Ummi nayi ina ihun murnar ganinta yayin da ita ma ke murnar ganina. Yaya Ali da ya shigo riƙe da jakunkuna na ya jiye a falo. Hisham ya zauna yana buɗe jakar yana tambaya ta ina bindigar da ya ce na siyo masa.
Fitowar Baffa daga ɗakinsa ya sa na saki Ummi na je na rungume Baffa ina kukan murnar ganinsa. A'a, me kuma zan gani Rubina, kuka kuma? Yau fa saura sati 2 mai ban kwana ma gaba ɗaya ki tafi gidan mijinki. Ai kamar jira nake na kuma tsananta kukana har sannan ina jikin Baffa. Shigowar Yaya Uwar ya sa na saki Baffa na koma kujera na zauna ina kallon sa. A kallo ɗaya da na yi masa na gano ransa a ɓace yake sosai. Hakan ya sa na kasa ɗauke idanuna a kansa. Har ya gama gaisawa da Ummi ya bi Baffa zuwa ɗakinsa. Na lura Baffan ne ya kira shi, ƙila magana za su yi. Aliyu ya yi mana sallama ya tafi gidansa, ni kuma na shiga ɗakina ina cike da damuwar ganin Uwar, fuskarsa cike da damuwa. Sai na fara tunanin ko ya samu labarin aurena da Aliyu ne. Jiki a sanye na yi wanka, na ma kasa cin abincin da Ummi ta ajiye min akan dining. Na zuba wa ɗakin Baffa idanu da nake jin zuciyata na bugawa da ƙarfi sosai. Uwar, daga zuwan ka jiya da daddare yau sai ka ce zaka koma, na ga weekend ne, ko wani aikin ne ya taso maka? Uwar ya numfasa ya farzar da hucin ɓacin rai. Ya yi ƙasa da idanunsa sannan ya ce, ba komai Baffa, kawai zan koma ne, can ɗin ya fi min nan. Ina ganin Baffa zan fara neman aure, zan ƙara ta biyu wacce za ta zauna da ni a can. Ita wannan ɗin har yanzu ta ƙi aminta ta bi ka kenan. Kai Uwar ya ɗaga alamar eh, yana jin kamar ba zai iya magana ba, ransa a ɓace yake sosai, yana jin tamkar idan ya buɗi baki zai iya fashewa da kuka. To ni ma dama na ce ka zo ne akan maganar auren Rubina. Gaban Uwar ne ya buga, shi gaba ɗaya ma ya manta da batun aurenta. Ashe fa an fasa ko? Baffa ya ci gaba da cewa Nasim da zai aure ta ya fasa, na zaunar da ita a nan, na ba ta zaɓin kai ko Aliyu wa ta fi so. Sai ta nuna min ta fi son ka, amma ba za ta aure ka ba saboda hajiyarka. Daga farko na yarda da zaɓinta na auren Aliyu, har na yi magana da shi ma, amma daga baya Ummi ta nusar da ni cewa Rubina na cikin damuwa, a yanda ta lura kamar ta yi nadamar zaɓen Aliyun da ta yi. Da na yi magana da Fatima sai muka tsaida magana akan da kai za a ɗaura auren nan da sati 2. A wani razane Uwar ya kalli Baffa ya miƙe kamar mai shirin zuwa wani wajen, sai kuma ya saurin komawa ya zauna. Sannan ya ɗaga hannu yana miƙa godiya ga Allah Ubangijin talikai wanda baya barci, ya tabbatar Allah ne ya ji roƙonsa ya yi masa wannan ni'imar. Baffa ya yi murmushi yana kallon Uwar da farin cikin fuskarsa ya ƙi ɓoyuwa. Baffa ya ce, Uwar, zan baka auren Rubina bisa amana da sharuɗa guda biyu. Na farko, na baka amanar Rubina, ko bayan raina ban amince ka wulaƙanta ta ba. Zuciyata ta fi aminta da kai Uwar, na nutsu da kai, kai nake gani zaka ci gaba da bawa Rubina kulawar da ta dace, ko bayan raina ba za ka bari ta wulaƙanta ba. Sharaɗina na biyu kuma, kar ka kuskura ko da wasa ka sanarwa da matarka ko hajiyarka maganar aurenka da Rubina, sannan ba za ta zauna a nan Kano tare da matarka ba. Ban ce kar ka haɗa su a gida ɗaya ba, wannan ra'ayinka ne, amma dai ba a nan Kano ba. Sharaɗina na ƙarshe kuma, ina so ko da an kuma yin posting ɗinka wani gari zai zamana ƙafarka ƙafar Rubina. Don Allah Uwar, ga amanar ‘yata nan na baka, kai shaida ne, ka san yadda nake son Rubina. Don Allah ka riƙe min ita da amana kaji, kar ka wofantar min da ita. Komai za ta yi maka ka yi haƙuri ka jure Uwar, wata rana sai labari, duka gaba ɗaya mutuwa za mu yi. Don Allah, don girman Allah Uwar, ka riƙe min ɗiyata Rubina. Uwar da ke zubar da hawaye ya ce, Baffa, insha Allah za ka same ni mai riƙon amanar da ka bani. Insha Allah Baffa, zan riƙe maka Rubina bisa gaskiya da amana. Ina son ta sosai, bana jin zan iya cutar da ita. In dai ba ajizanci irin na ɗan adam ba, sai kuma da Bahaushe yake cewa zo mu zauna zo mu saɓa. Masha Allah, Allah ya yi muku albarka. Ka kawo min lefe da sadaki, ba zan baka ita haka kamar matar sadaka ba. Uwar ya yi murmushi tare da shafo kwantacciyar sumar kansa sannan ya ce, ko baka faɗa ba Baffa, zan yi lefe na alfarma. Rubina ba matar da za a bawa mutum ita haka bace. Zan yi magana da Anti Mashida. Na san ita kaɗai ce za mu haɗa mu binne ba tare da kowa ya sani ba. Daga na shiga Abuja gidanta zan je mu yi magana. Sannan sadaki kuma zan ba da cash a ranar ɗaurin auren. To shikenan, masha Allah. Ka yi magana da babanka Modibbo, shine zai karɓa maka auren Rubina a hannuna. Na gode Baffa, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai albarka. Allah ya sa ka ga jikokin Samha. Baffa ya murmushi kawai ba tare da ya ce komai ba, ya bi Uwar da idanu har ya fita daga ɗakin. Ni ko na kai lomar abinci bakina, na ji kamar ana kallo na. Na ɗago kai da sauri, idanunmu suka sarƙe cikin na juna. Ƙayataccen murmushi ya yi min tare da ɗaga hannu ya fice daga falon, bai ce min komai ba. Da sauri na miƙe daga dining ɗin da sassarfa, na biyo bayansa har compound ɗin, na cin masa yana ƙoƙarin shiga tsadajjiyar motarsa. Na yi saurin saka hannu na riƙo masa hannunsa duka biyun, muna fuskantar juna na ce, shi ne za ka tafi ba mu yi magana ba yayana? To.
To me zan ce miki Ruby, kin zaɓa ta fa kika yi, kika zaɓi Aliyu ba ni ba. Ni dai ka yi haƙuri to. Ni ma sakar min hannu sai ki ta riƙe mutum bayan kin san ni ba muharramin ki ba ne ko? To ai ka kusa zama tunda zan auri wanka. Yi min shiru, kar ki ja na kai wannan fuskar taki doka. To ka tsaya na baka tsarabar ka mana. Ki ajiye min, idan na raka ki gidan auren ki sai ki bani. Na yi murmushi ina kallon ƙwayar idanunsa, amma na ga san da ka shigo cikin gidan nan ranka a ɓace yake, yanzu kuma na ga ka fito da walwala. Kin ga, sakar min hannu don Allah, in ke baki jin komai ni ina jin wannan ɗumin hannun naki zai iya jawa na aikata abin da ban yi niyya ba. Koma ciki za mu yi waya, Abuja zan koma. Na sakar masa hannu na juya zuwa ciki, ko waiwayensa ban yi ba. Aliyu ne ya shigo da sallama, da gudu ɗansa ya ƙarasa wajensa. Ya ɗane shi yana masa sannu da zuwa, ya ƙarasa ya zauna kusa da matarsa Hanna, wacce ya ga tana cika tana batsewa, ya leƙa fuskarta yana murmushi. Wa ya taɓa min uwar gida sarautar mata ne? Na ga ba haka na fita na bar wannan fuskar ba. Hawaye ne suka zubo daga idanuwanta kafin ta fara magana cikin ɓacin rai. Aliyu, yanzu har ni zaka munafurta, ka je ka zagaye kana bauta wa yarinyar nan mara asali, har kake ƙoƙarin aurenta amma ka kasa gaya min, to asirinka ya tono. An sanar min aurenta za ka yi, shi ne ka wani ɗauki ado da ubansu shaddar nan ko ka tafi ɗauko Rubina, ashe da wata a tsakaninku. Shegiyar yarinyar ita ma munafuka da fuskarta kamar ta fankaso. Wato ta gama nacin wayar bata samu ba, shine kuma za ta dawo kanka ko? Ai wallahi ba zan yi kishi da yar titi ba mara asali. Aliyu ya taɓe baki tare da miƙewa yana hararta ya ce, "Ki gode wa Allah da ya sa Ummi bata amince da auren nan ba, da ta amince tuntuni da ƙila zuwa yanzu ita ma Rubinan ta ajiye yara guda biyu zuwa uku a gidan nan." Yana gama faɗin haka ya shige ɗakinsa ya bar ta a nan falo tana kuka. Ai wallahi ba zan taɓa aminta ba wallahi. Tashi zan yi tsaye kamar yadda Raihana ta gaya min, ba zan bari sauran wani ta shigo min gida ba. Yarinyar da Raihana ta ce ta kama su ita da mijinta suna aikata masha'a, ai kuwa ba zan bari a kawo min wacce za ta gurɓata min tarbiyyar yara ba. Ta miƙe ta ɗauki wayarta ta shiga ɗakinta tana aikawa da lambar Raihana kira. Raihana da ke zaune a gefen gado tana kukan maganganun da uwar ya gaya mata har da yi mata gorin haihuwa wanda duk ya fi mata ciwo a cikin maganganun. Ta ƙudurci gobe insha Allah za ta ziyarci likita ta cire implant ɗin nan da ta saka lokacin auren su ta haihu ita ma, ai ta san ita ba juya ba ce, ko da ya ce ba ta haihuwa ai dan bai san me ta yi ba ne, sai yanzu ne ma ta yi nadamar biye wa Rahima da ta yi. Tana neman cutar da kanta, gashi yana neman faɗa mata aure zai ƙara ya auri wacce za ta kula da shi ta kuma ba shi babies. Ta yi saurin share hawayen idanuwanta kamar Hanna na gabanta ta yi picking call ɗin. Raihana, kin ga zancen ki ya tabbata ko? Yanzu nan ya shigo gida fa. Kuma wallahi sai kamshin turaren ta yake yi. Ni addu'a ma nake yi Allah ya sa ba su aikata komai ba. Na shiga uku. Ina ji ina gani a cuce ni a lalata min miji. Gara ke daman mijin nan naki kila yana ɗan bin mata tunda dai su sojojin nan ba a shaidar su. Ai wallahi ki yi da gaske Anti Hanna. Ni da za ki yarda ma da sai ki zo na raka ki inda za a yi miki taimako ya fita a sabgar yarinyar nan ya ma fasa aurenta. Yau fa saura sati 2 ɗazu-ɗazun nan Hajiya ke gaya min. Hannu Hanna ta ɗaura a ka kamar za ta zunduma ihu sai kuma ta yi shiru ta ce, "Ai ba sai kin raka ni ba, shiryawa zan yi in tafi garinmu wajen kakata. Ta san inda za ta raka ni a share min hawaye na. Yanzu bari na yi magana da ita." Hanna ta kashe wayar tata ta danna wa kakarta kira sai dai ta ji layin a kashe. Lekowar Aliyu ɗakin ne yana gaya mata magana ta zo ta zuba masa abinci yasa dole ta miƙe ta fita tana cika tana batsewa. Murmushi kawai yayi lokacin da ta dangwaran masa da womas ɗin abincin ta zube plate da spoon ta yi gaba abinta. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.